Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Yau ma za mu ɗora karatu kamar yadda muka saba a kullum. Akwai wata tambaya da aka yi wanda kuma tana da muhimmanci, wadda nake so in fayyace wa mutane, wadda rashin sanin amsar ta yana yawan jawowa jama'a su yi asara a cikin wannan space namu na crypto. Wato shi ne ka ga holder ya sai token guda ɗaya, ya riƙe shi da yawa, ya riƙe shi, an ta yin sama, an ta yin sama, kuma an dawo ƙasan, an kuma yin sama, still yana riƙe da shi bai siye shi ba. Shin in ka ga top holder ɗin token yana riƙe da wannan abun, haka yana nufi da cewa wannan token ɗin mai kyau ne, kawai kai ma ka je ka cigaba da riƙe shi? To, ga amsa. Misali, wannan token ne na buɗe shi guda ɗaya ko, to zan ce chart and transaction in buɗe shi domin na ga yadda yake. Bari chart and transaction ya buɗe sai mu gani. In chart and transaction ya buɗe, sai ka taɓa holders. To, ka ga a nan yana da holders guda 2,000 ko? To, alhamdulillah. Abinda za ka duba a nan shi ne, idan ka buɗe shi, misali bari in ɗauki wannan holder three ɗin nan, ga shi nan ko, wannan ga shi nan, bari in buɗe shi mu gani, bari in ga ya yake. Ba ma network ma, yawwa, wannan ɗin ya buɗe. To, kun ga a tashin da yayi? To, idan mun duba wani abu, za mu ga awa 2 baya, awa 2 baya ya sai dala 98, dala 140, dala 500 da wani abu ya kuma siya. Ga shi still yanzu ya kuma siya. Kun ga duk ga shi nan yana ta siyan sa a sama. Kun gan shi ya siye shi a, kun ga a 173K, ya siye shi tun a 49K yake siyan sa, ya siye shi a 81K, ga shi kuma har yanzu bai saida shi ba. To, hakan yana nufi da cewa ni ma in shiga yanzu, tunda wannan holder bai siyar ba, in ci gaba da riƙe shi? To, ga amsa. Abu na farko da zai baka dama ka gane wannan amsar shi ne gurin gefen address ɗin nan nasa inda nake taɓawa ko, sai ka taɓa, sai ka ga na nawa ya siya. Za a ce maka ya sai bot, kun gani, na dala 1,959, kuma yanzu haka yana da kuɗinsa yana reading dala 3,135. Ya ci ribar dala 2,000 kuma bai saida token ɗin nan ba. To, ya za a yi in ce zan shiga ko ba zan shiga ba? Wannan amsar ba za ka iya ba da ita akan shi kaɗai ba. Abin da za ka yi shi ne sai ka duba yaya ragowar holders ɗin suke. Shin dev ne wannan fakare ɗin ya saida supply ɗinsa, ya saida abin da ya siya tun farko, ya saida shi, sai ya zo da wata sabuwar wallet ɗin yake siya, ko kuma a'a, ya siyar ne ya ci muguwar riba da ta kai dala dubu goma sha wani abu, yanzu shi ne yake yaudarar mu, ya buɗe wata sabuwar wallet ya siyi wannan token ɗin domin ya ɓatar da hankalin mu, mu ga ai ga user yana ta siya, yana ta siya, muma mu je mu siya. Ka ga ya yi sacrificing wannan ɗan ƙaramin kuɗin, shi kuma yana nan yana da irin wannan walletuttukan da yawa wanda yake yi, yake haka domin ya raba hankalin mutane ya samu kuɗi da su. To, abin da za ka yi a nan shi ne sai ka tafi on-chain ɗinka, ka je ka duba shi wannan holder ɗin, wannan holder ɗin da muka gani yake da wannan abun, sai mu buɗe mu gani shin token nawa yake riƙe da shi. Adadin token ɗin da ka ga yake riƙe da shi, shi zai tabbatar maka da cewa za ka shiga, ba za ka shiga ba. Kai, ba ni da network ma, ban san me yake faruwa da network ɗin nan ba. Bari na abun nan. Yawwa, network ɗina ya dawo. To, abin da nake faɗa mana a nan shi ne za mu duba mu ga, ba wannan ne address ɗinsa ba? Ga shi nan mun gan shi na uku. To, abin da za ka yi, za ka duba address ɗinsa ka ga shin token nawa yake holding, kuma ya behavior ɗinsa take. Ta nan za ka tabbatar da cewa genuine ga. To, in kana so ka buɗe, sai ka tafi Solscan. Ai mun sani, ga shi nan, za mu taɓa ta gefen nan. Bari in taɓa ya mai kai da mu Solscan domin mu ga wane irin trading yake, ya yanayin kuma capacity ɗinsa yake. So kun ga mun ga wannan ba dev ba ne ba. Ta ya muka tabbatar da ba dev ba ne ba? A nan za mu ga total value ɗinsa yana da dala 1,000 a wallet ɗinsa, kuma 47 tokens yake riƙe da su. Ko ba haka ba? Ga su nan mun gan su. In muka taɓa su za mu ga 47 tokens ɗin nan, ga su, ga abun nan ɗinsu. Amma ga yanayin farashin abubuwan da yake riƙe da su a kai. To, kun ga muna ganin 47 tokens ko? To, ba haka za mu, wannan mun tabbatar da ba dev ba ne ya zo ya mana wannan yaudarar. Minti 4 da ya wuce, shin yana cinikayyar wasu tokens ɗin ne? Sai mu ga balance changes. Za mu ga yana ta siyan wasu coins ɗin ne ko kuma wasu tokens ɗin, ko kuma wannan token ɗin kawai yake cinikayya a kai.
Sai mu duba mu gani, network ɗin ne yake rawa. Yawwa, yawwa, kun gani SLP token, ga token ɗin nan mai rubutun China, ga 30 ko waye. Kun ga 2 hours ago, 24 5 minutes ago ya siyi wani token ɗin ma, SLP token. To kun ga wannan yana tabbatar maka da cewa dai wannan real holder ne, kuma duk yadda aka yi akwai wani expectation ɗinsa da yake da shi akan token ɗin, shi yasa ya ƙi siyarwa. To wannan ba zai baka dama ka ce ai tunda holder one ya yi mai wannan mugun riƙon zan siya ba. Sai ka duba shi, sai ka rufe holder one ɗin nan. To ai mun sani wannan. Sai mu duba wannan wanda yafi yake riƙe da 12% ɗin nan, sai mu ga wani irin kalar trading yake. In muka buɗe shi ciki za mu gani, yana buɗewa za mu ga shin waye shi, shin shi ma mai siya da siyarwa ne, ko kuma a'a, shi ma siya yayi ya ajiye saboda yana so sai ya kai wani matsayi. To a haka ake bi a dinga dubawa. Yawwa, to ka gani wannan me ya ce maka? In dai ka ga wallet da wannan ɗan zare-zaren a jiki, kuma ka ga ya siyar bai siya ba, ka ga a nan ai bai nuna ya siya ba ko? To ka ga tun a kasuwar Funding Circle, ko kuma tura masa aka yi, wata wallet ce take siya take tura mata, ko kuma tun daga Funding Circle ya siye shi, shi yasa bai nuna mana a nan sanda ya siye shi ba. Shi yasa za ka ganta da wannan ɗan zare-zaren, kuma har ya saida $804, kuma sannan still yana riƙe da 12% na token ɗin. To ka ga wannan abin tsoro ne. Daga ganin wannan ma ya baka disqualifying na cewa ba za ka shiga token ɗin nan ba, saboda ka ga yana riƙe da too much percentage. Idan ka ga percentage ya fi guda uku, ya fi 3% a holder guda ɗaya, to gaskiya ka ɗan ji tsoron sa, ka kalli wannan token ɗin nan. Sai dai idan scalping ka shiga, faka faka ka shiga ka yi in ka iya hannunka. To kun ga token ɗin nan, bari mu koma cikin sa. So shine kun ga yadda ake duba. Kun ga yanzu directly wannan token ɗin, dan mun ga wancan ya riƙe shi ya mai wannan mugun riƙon, ba za mu ce za mu shige shi ba, saboda wannan disqualifying ɗin da muka samu na wancan abun. To hakan yana tabbatar mana da cewa a duk lokacin da muka samu token yana mugun tashi, ya tashi ya tashi, muka ga wani ya riƙe shi ya ƙi siya, to ba za mu yi la'akari da shi ba, za mu kalli holders da suke jikinsa. Shin duka su ma ba su da matsala, ko kuma dev ne yake siya sai ya basar? Inda mun duba wannan wallet ɗin mun ga holder ɗaya ne a kansa, misali kai token ɗaya ne akan wallet ɗin nan, tunda ya siye shi bai ƙara siyarwa ba, to definitely ka san dev ne ya buɗe sabuwar wallet domin ya yi manipulating ɗin mutane, ba za mu shiga ba. To network ne ya ƙi ba mu haɗin kai. Ina so, yawwa, mu buɗe wallet ta ƙasanta domin mu tabbatar da abin da muke faɗa. Yawwa, ga shi nan za mu buɗe ta ita ma, sai mu ga ya behavior sa take. Yau to ka ga shi ma tunda ya siya ka ga bai siyar ba. To ka ga wannan wallet, ka ga tunda ya siya bai siyar ba ko? Kuma in muka taɓa kan nan za mu ga, sai mu ga open block explorer, za mu ga shi ma ya yanayin. To kana ma buɗewa za ka ga token nawa, ka ga four tokens. Ka ga abin tsoro ne in ka buɗe TOS, Chinese bull, waye waye, ka ga ba wallet da ba abun nan da yawa. In ka duba balance changes, kana duba balance changes za ka ga shin yana, ka ga 4 hours ago wasu coins ya sissiya. Ka ga Toles wane ne yanzu ma, kun ga value ɗinsa kamar ya tura shi wata wallet ɗin. To kun gane, kun ga yawa, kun ga gashi nan, kun ga yana ɗan mommotsa account ɗin, amma ba wannan ma kamar sabuwar wallet ce. To ba mu cika son wallet sabuwa ba, mun fi son mu ga holder mai token da yawa, kuma ya kasance profitable trader ne, yana shiga ya fita da ya ci riba da yawa. Shine wannan, shine dalilin da zai sa ka siya. Sannan uzuri na gaba da wannan tambaya da na yi wa kaina, na ce muku an min tambaya akan cewa shin in ka ga holder ya sayi token da yawa ya riƙe shi, ya kamata ka shiga? Ni yanzu a nan ba zan shiga ba, saboda nan kamar ya tafi resistance. Daidai inda hannuna yake ɗin nan na saka kamar 53K ɗin nan. To a son samu a ce token ɗin nan ya dawo 53K, sai ka shige shi duk kyansa. Kun ga gashi nan ana tara masa volume ma, kun ga nan fake holders ne, kun gani, gashi ana tara masa volume don a yaudari mutane. Kun gani, gashi nan ko? Kun ga sun yi amfani da robot ko wani abu yana ta mommotsa musu token ɗin, kuma za ka ga volume, ana ta cinikayya, ana ta, kun ga ana wannan abun, kuma ga wani har ya cire dala 1,000 da wani abu, kun gani? Ko kun ga yaudarar mutane da ake kenan. Kun ga shi ma gashi har ya cire dala 1,000 da wani abu ko? Kun ga ya ƙara rikito da shi ƙasa. To yanzun nan za ka iya ganin sa ya dawo ƙasa. To idan ka ga token a irin nan saman, duk kyansa, kawai ka sa a ranka cewa kai sai ya zo maka nan. Ka ga support nan ai ko? Sai ya zo maka support sannan za ka shige shi. Nan kawai ka bari kamar an fara tuƙin mota ne babu kai, ka barta ta cigaba da tuƙi. Ku duba ku gani, nan ga wani nan, wani ya saka $199, wani ya cire dala 1,000 da wani abu. To ka ga dole, ka ga definitely wannan token ɗin sai ya dawo ƙasa, sai ya dawo irin 53K daidai nan, sannan za ka shige shi. To da fatan mun gane wannan ilimi da na ba mu. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka gane cewa duk kyan token Abinda za ka kalla, shin ya yanayin behavior ɗinsu suke? Ka ga yanzu wannan wanda yake da 1% ɗin nan, yana rikito da token ɗin nan an samu matsala. Amma irin token ɗin nan za ka iya shiga kai scalping kamar yadda na faɗa mana. Ko da mai wannan 12% ɗin bai siyar ba, in dai ka gan shi ya dawo nan, mai 12% ɗin nan bai motsa shi ba, to da alamu dev ɗin ne yake so ya mai wani riƙon da ba za a lalata token ɗin ba, kuma zai dinga ƙara masa kuɗi. Babu mamaki ka ga duk bayan mintuna yana ƙara masa kuɗi. Wannan zai tabbatar maka da cewa wannan token ɗin ba abun tsoro bane ba, amma ba za ka saki jiki ka ce za ka zauna ba, don daga ƙarshe dole sai an yi rug pulling na mutane. Ba mamaki akwai wani mataki da yake so ya kai, ko yana so ya je 1 million market cap sannan ya rikito da mutane, ko kuma wani abu makamancin haka. To, wannan shine karatunmu na yau, da fatan mun fuskanta. Sai mun haɗu a cikin wani shirin na gaba. Na gode, na gode sosai da sosai.